Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wannan tasha mai albarka ta Bakoji TV. Kamar yadda muka alkawarta mai kallo cewar in Allah yadda za mu na kawo masa takaitattun abubuwa da muka ji ko muka gani a ƙasa mai tsarki. A yau mun yi sallah a masallacin na Madinatul Munawwara, wato masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama mai daraja ta biyu a duniya, wadda limamin masallacin Juma'an a yau abin da ya hasko shine ya yi maganganu ne akan tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma Hajara da ɗansa Annabi Ismail, har ya kai mu ga inda ya ji shi aka umarci shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ɗin ya je ya ajiye su a wannan tsibiri wadda dai ita ce yanzu Makkatul Mukarrama, inda har ya kawo mana maganar yadda ma aka samu Zamzam daga bubbuga kafa na Annabi Ismail ɗin alaihi salatu wassalamu, har Zamzam ya bubbugo a lokacin da ita Hajara tana can tana ta neman inda za ta hango ko jama'a ko kuma za ta hango ruwa da za ta kawo wa ɗan nata ya sha ko kuma su sha baki ɗaya. To ya yi maganganu da yawa dai akan wannan, amma a taƙaice wannan shine abin da ya ɗan faɗa. Sai kuma inda ya yi magana akan batun Hajarul Aswad, inda ya yi magana cewar ga matsayinsa a addinin Musulunci, da kuma inda har ya kawo maganar Sayyidina Umar, inda ya magana cewar ya bugi dutsen ya ce masa lalle kai dutse ne kawai, ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatan ka ba da ban sumbace ka ba. Saboda haka dai wannan abin da wannan magana take nunawa shine alhazai su sani cewar shi dutsen ba wai wani abun bautawa ba ne, a'a, abu ne kawai da yake dai Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da yayi, kamar yadda muka sani abubuwa guda uku ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma ya gani ana yi bai hana ba, ko kuma ya ce a yi, to dukkaninsu idan mutum ya aikata zai samu lada, kuma su ne ake kira sunna ta shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dai wannan kusan su ne abubuwan da shi limamin ya tattauna a kai, sai kuma addu'o'i a ƙasar tasa ta Saudi Arabia, sannan kuma ya yi addu'a ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. To wannan shine a taƙaice, wadda kamar yadda muka yi alkawari insha Allah duk abin da muka ji muka gani za mu ɗan ruwaito muku kaɗan daga ciki domin dai mu haɗu a cikin samun amfanin. Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Alhazai kuma har kullum ana ta musu nasiha cewar lalle duk wanda ya zo ƙasa mai tsarki to ya sani cewar ibada ce ya zo, kuma ibada ba a yin ibada ba a bauta da ka sai ka san abin da za ka yi kafin ka yi shi. Saboda haka ana ta ƙara ba wa al'umma shawara cewar su nemi ilimin abin da suka zo yi saboda su yi shi.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا.